Duk wanda ya nemi lahira sosai, to sai ya takuru a nan duniyan nan. In dai kana son lahira sosai, to sai ka matsa, sai ka matsu a nan duniya. Wa man talaba dunya adarra bil akhirah, wanda kuma yake neman lahira, yake neman duniya, to sai ya cutar da lahira, zai zama lahira ba ta dame shi ba. Fadribu ay bil fani lil baqi, dan haka ku koma ku yi ƙoƙari ku wurgar da mai kare wannan saboda wanda baya karewa. Ku yi watsi da maganan duniyan nan mai karewa akan saboda wadda ba ta karewa. Wa ma kutiba laka minar rizqi sawfa yatika, duk abin da aka rubuta ma na arziki to zai zo ma, kai dai kawai ka bi Allah subhanahu wata ta inda baka zato baka tsammani. Ku duba kissar da muka bayar fa jiya, ku duba fa mace ce tana sai da mai man gyaɗa ba take sai da, fakiriya ce tana so ta sai da man gyaɗa saboda ta ci abinci. Amma shikenan sai kawai wani mai kuɗi wanda shi dama ba a cin kuɗin shi ma, super glue ne, ba wanda ke ɓamɓare shi, sai ya shigo kasuwa yana yawo yana takama yana hura hanci. Sai ga wannan mata talaka da gora da tukunya tana sai da man gyaɗa. Ya tambaye ta yace, baiwa Allah, me kike saidawa nan? Da takama ta ce, man gyaɗa nake saidawa in samu in ci abinci. Ya ce, kawo mu gani, mai kyau ne? Sai ta ɗauka ta karkato saboda ta nuna mai ta ga mai kyau ne, ba sai zuwa mai a riga ba. Ya ce, tab, aiko wallahi sai ta biya rigan nan, sai ta biya kayan shi gaba ɗaya, sai ta biya. Ya ce kayan shi dirhami 500. Ta ce ita bata ma taɓa ganin dirhami 500 ba ma, bata ma taɓa ganin 100 ba ma, balle 500. Ya ce to yau za ta gan shi, idan kuma bata ba da kuɗin nan ba to zai mata tsirara a kasuwa, mutane su ga mutane sun taru sun san shi, kowa na tsoro, mutane sun taru. Ya ce in bata ba da dirhami 500 ɗin nan ba zai mata tsirara. Ta ce, dan Allah ka rufa min asiri, ka yafe min, ka yi haƙuri, ni ban ma taɓa ganin dirhami 500 ba. Ya ce ina, kar ta kira mai Allah, shi ba wani maganan wai ta yafe, yafe a ina, wannan kayan ta ɓata su da man gyaɗa, ina, ai sai ta biya dirhami 500. Tana kuka tana roƙon shi. Sai wani matashi ya taho mai basira, yana zuwa ya ce, me ake yi? Aka ce, wallahi baiwa Allah nan ce, ka ganta baiwa Allah tana sai da man gyaɗa, tallan man gyaɗa take yi. Mutumin nan ya suka ba da labari da a taƙaice tunda kun ji labarin. Sai ya ce ba komai, Allah zai bata mafita. Sai ya ɗauko dirhami 500, ya ce ka ce kayan ka kima su kuɗin su 500 ko? Ya ce 500. 500 ya ce, ya ce ga 500 ɗinka, an shi an biya mata. Shikenan ya juya zai tafi, sai ce a ai mun riga mun sai kayan ka, ka ce 500 ne, to tuɓe mana kai ma, ka tuɓe mana kayan nan, mun saya ai yanzu mun saya mun biya ka kuɗi kuma ka asa, tuɓe. Ya ce a in tuɓe in yi tsira. Ya ce da kai ba tsiraici za ka yi mata ba kai ma, tuɓe mana kayan mu, mun saya mun biya ka, kuma kai ka ce kuɗin su kenan, saboda aka tuɓe su. Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce to in ba zai yiwu ba sai dai ka saya, kuma ga mutane sun yi shaida. Aka ce gaskiya ne, wallahi sai dai ya saya. To nawa za ku saida mai? Ce dirhami 1000. Mu 1000 za ka saya, in kuma ba haka ba sai dai ka cire mana, ba za mu saida shi ƙasa da dubun nan ba, tunda dai mun saya wurin ka yanzu za a ci riba. Gaji malam, to wanda zai yi yanzu ciki? Dole ya saya dirhami 1000 ya biya, ya ɗauka ya bata, ya ce ke kuma baiwa Allah, Allah ne ya ciyar da ke, je ki ta ci abinci. Ya ka gani? Ta san za ta samu wannan? Ta san za a yi haka? Allah cikin hikimar sai kaddara ta dalilin ta samu dirhami 1000 ta ɗauko man gyaɗa ta yi ɓarin shi a rigar alhaji. Haka ne? To haka arziki yake, kai ma ka ji in Allah ya so ka samu zai zo mata inda baka tunani, wani sanadin shi ke sa ka samu wani sanadin. Ya fito? To don me zaka sha wahala in haka ne? Dan me zaka yi ta wahalar da kanka inda bai kamata ba? Dan me zaka je wurin da bai kamata ka je ba? Ka je inda ake kiranka, ka je inda da ka kwankwasa ake buɗe maka ƙofa, ka je inda tun kafin ka faɗi ake baka, kuma in an tashi baka a baka fiye da abin da ka faɗi. Ina ne wannan ƙofa? Wurin Allah subhanahu wataala. Shine ke baka sama da abin da ka roƙa, shine ke baka tun baka roƙan ba. Ya san jibi akwai abin da zai same ka wanda kana da buƙata, tun yau sai a baka Rasa abin da yasa aka baka, sai jibin ka gano, ka ce, "To, ashe dalilin abun nan na jiya, dalilin yau za ta faru." Ya kabaran biyadi. Sau da haka abin yake. To shine ne yake magana, in ka dage, in ka daure, za ka yi. Linnasi hirsun ala dunya wa tadbiru, wa fi muradil hawa aqlun wa tashmiru, wa in ataw ta'atan lillahi rabbihim, fal aqlu minhum an ta'ati ma'suru. Li'ajli hadha wa dhaka al hirsu qad muzijat safa'u aisha. Wannan menene naku ya ce? Aishatiha hum wa tadhammun wa takdiru, lam yarzuquha bi aqlin indama qusimat, lakinnahum rizqu bil maqadiri. Law kana an quwwatin aw an mughalabatin, tara al buzatu bi aqwatil asafiri. To kunji ya ce linnasu hirsun ala duniya, lalle mutane suna da tsananin kwaɗayin duniya, za ka gansu suna kwaɗayinta sosai, wa tadbirun, da tsare-tsare, su tsara wannan, su tsara wannan, su tsara wannan, wa fi muradil hawa, da wajen inda ransu yake so za su yi ta nema, suna nema, aqlun wa tashmirun, za ka ga sun sa hankalinsu wurin, sun zage damtse duka a wajen waɗannan, inda maganan waɗannan ne. Wa in atau ta'atan lillahi rabbihimu, amma idan aka zo wajen maganan biyayya ga Allah, inda za su yi biyayya, fal aqlu minhum an ta'ati masuru, sai kaga hankalinsu a wannan da'an sun takura shi kawai, sun kame shi, ba sa damuwa da wannan. Kaga mutum yana yin wani abu na sana'an shi, ka auna ka gani, yanzu mutum yana gyara ko mai sana'an ɗaurawa ko mai wane ne, zai kwance, in ya gama ɗaurewa abin bai yi ba, kamar makanike, me zai yi? Ya ƙara kwancewa ya buɗe, ya gaji. Amma ya zo sallah fa, ya zo sallah kim kim, sallah ita ke ba ƙarshen lokaci. Wata rana ma saboda aikin ya ƙi yin sallan, sai daga baya ya biya. Haka ne? To mun ba da misali ne a wannan kawai. To haka masu sana'o'i, masu wani abu, za ka ga sadda zai zo ya yi mata shiri, ya sa kayan aikin, ya sa kayan menene, amma lokacin da zai zo sallah sai gan shi birgi birgi kawai ke sallan nan, bai damu da wani abun nan ba, baya ba ta muhimmancin da abun nan ne. In an zo wajen sana'a ta duniya, ya yi da natsuwa, ya riƙa yi da hankali a hankali, don gudun saboda ya yi abin da kyau, saboda a biya shi da kyau. Da nan lokacin da ake aikin gaskiya a ƙasar nan, idan aka baka kwangila ka gina wani ɗaki, to lokacin nan kafin a biya za a baka mobilization fee ka fara. To amma idan ka gama aikin nan, sai karanci mutum uku sun zo sun duba aikin nan, sannan a baka certificate na ka gama aikin, a certifying aikin, a baka wani certificate wanda shi zai sa daga nan ka bi kuɗin ka a biya ka. Haka ne? Amma yanzu fa, yanzu duk ma wanda zai zo din, shi ma dama in ya zo kawai abin da yake kallo kai, ba ginin ba, kai yake kallo. To nawa ne nashi a ciki? Saboda haka sai ga babu aiki, babu abun nan ba, sai a yi shi yadda aka ga dama. Idan ya matsa ma, ka ce, "A ba wani abu ba ne fa, abin da yasa kaga aikin nan haka, saboda kai ma ka san yadda aka yi, kai ma ka san yadda aka yi. In mun ce mu yi shi a yadda ake son nan, to ba fa wanda zai fita, da mu da kai duka za mu faɗa a ciki." Sai ce, "Oh, to haka ne, to shikenan." To saboda haka aiki na duniya da ana dubawa sai kayi mai kyau sannan an sa, balle aikin da ya shafi mahaliccinka, shi sai an sa yadda aka dama. A nan na baku labari, wata rana wani mahaukaci ya zo ya ga wani mai shago ɗan kasuwa yana sallah. Kawai sai ya ga in ya zo sallan nan, sai ya ga mutumin nan shi kullum latti ma yake sallah. An zo sallah kawai sai ya je latti, ya kunkuma ta, ya kunkuma ta. Ran nan aka zo sallah ya ma yi latti, yana ta ciniki. Daga ƙarshe kawai ya zo zai fara sallah na yi alwala, batsal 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 batsal, ya je ya kum kum kum, ya tashi yana cikowa kum kum kum. Sai mahaukacin nan, shi ko mahaukacin fa saboda hauka bai ma yi sallar ba, yana zaune da kayan shi. An mutumin ne ya sallah ya sallame, kawai sai ya tashi ya ɗau kayan shi rata, ya ce, "Amma kai wallahi, kaga wannan sallar da kai, wallahi ko ni kai mawa ita ba na son ta, balle Allah. Ko ni kai ma wannan sallar wallahi ba na so. Yadda ka kunkuma wannan sallan, ko ni kai mawa wallahi ba na so, ballantana Allah." To kaji, saboda haka mutane sun iya su tsara duniyar su ta yi kyau sosai, amma idan suka zo su zage, su sa hankalinsu, su zage damtse, amma idan suka zo wajen da'a Allah subhanahu wata'ala, to zaka ga hankalinsu a wannan lokacin masuru.
Li ajali hadha, saboda wannan ne, wa zakal hirsu, da wannan kwaɗayin, qad muzijat, shi yasa aka yamutsa safa'u aishatiha, ya rayuwar yan adam gaba ɗaya yanzu ta haɗe hammun wa takdiru, damuwa ne kawai da gurɓata kullum kawai, ba suna cikin masifa saboda ba su ba da haƙƙin Allah ba. Rannan da muka yi karatu na aka ce so nawa ne kai da kake tunanin ka ce Allah bai ma ba? Jiya karatunmu na jiya ne. Shin ka tambayi Allah kai haƙoƙinsa da ke kanka guda nawa kai? So nawa mutum ya tsaya ya kansa muhasaba, ya ce kai, ina jin kunya tsakani da Allah, abin da Allah ya sa ni duka ban yi ba, na haka ina jin kunya ni ma in tambayi wani abu in ce me yasa bai man ba. Ka tambayi kanka haƙoƙin Allah nawa ne? Kadiba fa inda aka yi magana aka ce tsakanina da ɗan adam akwai abun nan al'ajabi, ku ƙyale ne da ni da ɗan adam. Ɗan adam ni ne na halatta shi, ni bai man adalci ba, saboda ni ne na halitta shi, na ce bauta man ni kaɗai, sai haɗa ni da wani, na ce ya kira ni ni kaɗai, ya kira wani. Ina ciyar da shi, ina shayar da shi, amma idan ya tashi godiya sai ya gode ma wani na ƙauna. To haka ɗan adam yake. Lam yurzaquha bi aqlin inda ma qusimat, dan haka ba a raba masu duniyan nan ba da hankalinsu lokacin da aka raba, lakinnahum ruzuquha bil maqadiri, kawai ana azurta su ne dan arziki, dan kawai kaddara. Amma dan dai in hankalin mutum ne da abin da ya cancanta yayi yasa za a bashi, to ba za a ba kowa ba. Ana ba da ne kawai kaddara, kamar yadda ka san ana ba awaki da tumaki duniyan nan su samu, ai ruwa dan su sha ruwa, ai fitar da ciyawa dan su sha, ba a la'akari da abin da suka yi na bauta. Mu ma dan haka ake ba mu. Inda za a yi la'akari da cewa sai mun yi bauta wadda ta cancanta, sai mun riƙa tunani game da Allah yanda ya cancanta, mu amfani da kwakwalwar da aka ba mu yanda ya cancanta game da tunanin Allah, da ba za a ƙara ba mu ruwa ba da abinci kwata-kwata. Sai dai a ba mu, yanzu ana ba mu ne na ƙaddara kawai, kamar yadda ake ba shanu. Kun ɗan gane? Law kana an quwwatin aw an mughalabatin, da za a ce yanzu duniyan nan ana samun ta ne saboda ƙarfi ko saboda kai kayi wani abu na kirki karin jayi wasu, taral buzatu, to ai da yanzu shurwa ko shaho za su tashi gaba ɗaya, bi aqwatil asafiri, da sai su gudu da abincin 'yan tsuntsaye, 'yan ƙananan tsuntsaye ko shurwa da shaho da sun ƙwace abincin ƙananan tsuntsaye, sun ƙwace abincin tsadda, sun ƙwace abincin mashillera, da duk sun ƙwace ba komi, da dan ƙarfi ne. Amma tunda ba dan ƙarfi ba ne, dan kaddara ne, shi yasa kowa sai ya samu kawai, shikenan. To haka ne kawai ake samu.